Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ke ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai.
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
An ne, an so daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha? Ta so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan jam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kuka kulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shiga matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masibar ba ta faru ba.
Sannu. Ko ya jikin nata?
Jiki da sauƙi.
Allah ya bata lafiya. Amma Samira, me zai hana ku koma gida in ta ɗan samu sauƙi?
Anti, mahaifiyarmu 'yar Nijar ce. Tun tana da rai har ta rasu ba ta taɓa kai mu wurin danginta ba.
Subhanallah.
Dama mun yi da anti za mu je. Sai gashi ita kuma ta kwanta ciwo.
Subhanallah. Kuma babu wanda ya taɓa zuwa wajen ku a matsayin ɗan uwa?
Babu. Babu wanda ya taɓa zuwa wurinmu, ba wanda muka je wurin shi. Dama ko da ta rasu muna da muradin za mu je da ni da ita. Sai gashi ita kuma yanzu ba ta da lafiya.
Allah ya bata lafiya. Amma ya waɗannan magungunan da na kawo ta shanye?
Ta sha.
To shikenan. Bari in za a kawo muku abinci sai a ɗora wasu magungunan.
Likita, mun gode.
Ba komai, kar ki damu.
Allah ya saka da alkhairi.
Zan tafi.
Yawwa. Mun gode.
Yawwa.
Ki gaida gida.
So, likita, na manta in tambaye ki maƙociyarmu, wato patient ɗinki, ya jikin nata?
Gaskiya jiki alhamdulillah. Amma likitoci da dama sun tambaye ni ko ta mutu.
Saboda
Gaskiya ban taɓa samun mai tsawon rai irin ta ba a cikin masu cutanta. Dalilin da bai sa muka sallame su daga can. Saboda mun sallama mun ɗauka kuɗi kawai za su ta kashe, mutuwa za ta yi.
wato wani lokacin ku likitoci kuna mantuwa rai a hannun Allah yake. Rashin lafiya ba shi ne mutuwa ba. If that is the case, me zai hana in ba da motata a ɗauke ta a kai ta garinsu?
Wani garin?
Garinsu?
Bayan ba su san kowa nasu ba. Mahaifiyarsu har ta rasu ba ta taɓa ɗaukan su ta kai su gurin 'yan uwa ba. Daga mutanen unguwa sai mu maƙota.
Kina nufin ki ce duk zagayen mu nan ba wanda ya san garinsu? To kin ga babban kuskuren da mu muke yi kenan. Ka baro garinku, ka zo cirani, ka zo ka shangale, ka miƙe ƙafa, ba ka tunanin a'a akwai mutuwa, akwai rashin lafiya. Sannan yana da kyau duk shekara a ce ka je ganin gida, ‘yan uwanka sun ganka, sun san daga inda kake, sun san ina kake zaune.
Gaskiya ne.
Idan kuma kana da iyali, ka dinga ɗaukar iyalinka kana kai su ana ganin su. To yanzu wannan wa gari ya waye. Irin wannan ake gudu fa kenan.
To.
Allah ya sauke. Allah ya ba ta lafiya.
Anti, wayo Allah, anti karki mata ki banna anti. Na shiga uku. Karki tafi ki banna anti. Na shiga uku. Na shiga uku. Anti.
Da can duk ɗaya ne, nan gidan ku ne. Sai dai za ki ji abin ban rai, babu yara a gidan. Tunda muka yi aure Allah bai ba mu haihuwa ba. Amma kuma ban fidda rai cewa Allah zai ba mu. Da haka ina son ki kwantar da hankalinki. Ki ɗauke mu ma a matsayin iyaye. Kin ji ko? Likita, in kun gama ku shigo da ita ciki.
Ok, an gode. An gode.
You're welcome.
Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. Wannan kuka da ke ta yi ba zai amfana musu komai ba. Dukkan mamaci addu'a yake buƙata. Ki ta musu addu'a. Ki haƙuri. Ta so mu je ciki.
Na'am, sanda zuwa.
Yawwa, barka da kallo.
Yawwa.
Barka da kallo.
Yawwa.
Ba ta dawo ko?
Bata dawo ba.
Samu mu ruwan sha. Me kika dafa mana?
Ta yi waya ta ce dai a dafa kuskus.
Ya yi kyau. To, in zo na taya ki kallon ne ko kuwa tafiya ta?
Why not? In kana so za ka iya zama.
To bari in shiga ciki da ina da rubuce-rubuce.
Ta ce in kawo maka ruwa kuma baka sha ba.
Wasu dalilai sun sa ƙishirwan ya ragu. Amma kuma ina muradi zan miki magana.
Ba damuwa. Na kwana.
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Alhamdulillah. Yeah.
Na'am.
Come this side. I hope there's no problem. You sure?
Samira.
Na'am. Sanda zuwa.
Injiniya da?
Ya dawo amma yana ciki.
Ko ban ga motarsa a waje ba?
Ban san me ya faru ba.
In ba shi abinci?
Ban kai mishi ba tun da ya shiga bai fito ba. Amma ina so zan sa ka saya min cosmetic.
Wai kin san me? Kin san wannan gayan Shamsu kuwa? Ba ki san abin da ya min ba.
Me miki?
Wai jiya in kira wannan gayan a waya, ya ki ɗaga min waya kusan 10 minutes call.
Ke han kin kasa gane maza. Buƙatar su idan suka samu abin da suke so a gurinka, ba za ki ƙara ganin su ba. Shi yasa kika gani ni yanzu money before service. Iya kuɗinka iya shagalinka barikinka aljihunka.
Ba ɗan goyo ba ne ƙawata
Salamu alaikum. Ah, ashe kuna ciki?
Wallahi muna nan muna tattaunawa.
Ai na neme ku can waje na dudduba ban gan ku ba. Shigo shigo.
Wallahi.
Samu wuri ki zauna.
Wannan kuma fa?
Wace ce wannan kuma?
Wannan da kuka gani amana ce a gare ni. Don haka shi yasa na taho da ita nake son na damƙa ta a hannunku kuma a matsayin amana.
Sarki sannu zuwa sabuwar zuwa.
Ki saki jikinki.
Ya sunan sa an zo a sa. Kawo kayan ta.
Abin da nake so shine ga ta nan amana. Ku ɗora ta a hanya kawai a buɗe harka. Saboda na riga na mata bayani tun a cikin mota kamun mataho. Yawwa, in yanzu nan ma za ku fita, ku fita da ita kawai a ɗora ta a hanya.
Kar ka damu. Ai ta zo gida. In dai za ta ba da haɗin kai da goyon baya, to kwana biyu za ka ganta ta canza. Don wannan da ganinta ba iyaka farinta kenan ba, har da wahala. Waya kika ci? Yawwa. In dai za ki ba da komai da komai, to wallahi kwana biyu za a ga kin canza.
Wallahi.
Ki ba da haɗin kai, saboda yanzu maza ba ni gishiri in baka. Kina ba da haɗin kai da goyon baya, tuni za a ga kin canza.
Allah ya maki albarka. Ni ma ai hakan na gani, shi yasa ya bambanta a titi ba.
Kwana biyu yayi yawa za ka ganta ta canza.
Kwantar da hankalinka.
Shikenan kar ka damu.
Yanzu ki saki jikinki, ki wanka, ki huta.
Saki jikinki, ki yi wanka ki ci abinci. Kin ji shiru yau ba labari wallahi har yanzu. Allah dai ya sawwaƙa.
Yau sai hankali. Ki saki jikinki, sakewa kwanciya gado tsirara. Ki saki jikinki ko za ki samu waraka abin da ke damu ki ba kuɗi kika fito nema ba. Kin zo ki wani dunkunkun da ki da Allah gyara ɗaurin ɗan kwalinki. Haba dan Allah ki ɗan ƙara
Ke da Allah. Kin ga in kika saki jikin ki raina ki za a yi. Ba za a baki kuɗi da yawa.
gaskiya. Ki ɗan ƙara ɗan.
Ah, ke zo mana. A wacan yawwa ke. Yawwa.
A'a, ƙawata an yi kasuwa yau.
Ah, sai da safe.
To ki bai komai da komai da
Da
Kar ki damu.
spaghetti da taliya.
Gaba ɗaya.
Kuma ki dawo da kuɗi.
Ai daga ganin motar nan ke ma kin san akwai harka.
Yawwa, sai da safe ƙawata.
Bye bye.
Ƙawata ba ta yi dace.
a garin ko?
Lafiya ƙalau.
To shikenan. Sai da samun kawai ne.
To ni ka ɗauko ni ka kawo ni nan kuma baka ce min komai ba.
‘Yan mata kenan. Ah, ina ga in banda abinki ai kin yi saurin yin wata tambaya dangane da ɗauko ki da na yi.
Amma ina ganin kamata a ce ke da kanki kin yi la'akari da yanda na ɗauko ki. Tunda ba ke kaɗai ce a wajen ba, kuna da yawa. Amma na zaɓo ki, na zaƙulo ki ke kaɗai, na taho da ke. Kuma tunda na ɗauko ki, ke kin san cewar banza ba ta kai zomo kasuwa.
To ai takare an ce ana biki a gidanku ya ce in gani a ƙasa. Ya kamata a ce na ji da wasu.
Shi ne kawai matsalar ki?
Ƙwarai kuwa.
To, ki gode wa Allah.
Ai dama shi muke gode a koda yaushe.
Ina mai tabbatar miki tunda kika same ni kin huta.
Haba, za ka siya min mota?
Mota? In dai mota ce wannan mai sauƙi ne. Duk inda na tura ki a Obasanjo Road ko a Ikeja, in dai na ce a baki za su baki. Kin taɓa zuwa Umara ne?
Samari da dama sun sha yin min alƙawari amma mai wajen ne ba su cika min ba.
To ai ba duka aka haɗa aka zama ɗaya ba. Ina mai tabbatar miki zan tura ki wajen Hamza Dala ki karɓi mota. Amma kafin nan za mu je da ke Umara, za mu dawo mai London a Dubai, mu samu mu ɗan yi ko da sati 3 ne ko Ethiopia. Ki dai zaɓi inda yake so.
Are you serious?
I'm serious.
Hi. God bless you.
Bari in baki ko da 100,000 ne, so sai ki ɗan sa kati ko ki yi haƙuri. Amma ba ki gan sunan ba.
Suna na Zankaɗa.
Wow. Irin wannan suna sai ka ce sunan aljanu? Ka
Saboda kyau na shi yasa aka saka min haka.
Gaskiya ne. To ni kuma ke sunan ki Zankaɗa, ni kuma sunana Zulwa Zabzulla.
To.
Eh.
To match.
Na iya zullewa ne. Da na gare na zai ɓaci sai in zulle. Sai in zulle.
Kai kwala kenan.
Yawa ƙawata, ina jin.
To yanzu dai kin ga na faɗa miki kada ki yadda satin da ya wuce baki kawo kuɗin nan ba. Idan kika yadda ya wuce wallahi ba za ki same shi ba, kuma har na ganki a ciki wallahi za ki kyau.
Haba ƙawata.
Wallahi Allah.
Ba zan yi hasara ba. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in ga kuɗin nan sun shigo kafin satin nan.
Ko dai ke kin ka sani in ma ki kawo in ma ba ki kawo, idan dai satin nan ya wuce na gaya miki wallahi kin yi hasara.
Ki matsalar ki kenan. Za a ma samu.
To ni dai bari in tashi in tafi gida.
Bari in kawo miki ruwa.
A ke ni? Ba na son miji ke.
Da an gama.
Baby na, kin gane? Abin ne yasa kika ji na ce miki mu fito daga nan waje. Saboda ba na son waɗancan ƙawayen naki su ji. Yawwa, wata harka ce nake son mu buɗe. Wurin wani alhaji ne zan kai ki. Wurin wani alhaji ne zan kai ki, wani maji daɗi. Kin gane? Akwai harka, akwai kuɗi. Irin masu kuɗin ƙauyen nan ne amma ya tara kaya, kin gane? Yana da abun duniya. To, amma fa da sharaɗi. Idan na kai ki 40 60 za a yi. Ni ina da 60, ke kina da 40. Duk abin da ya baki.
Eh?
Kwarai da gaske.
Wato kenan ni da shan wahala kai da tara kuɗi. Ina laifin ma a ce a yi raba daidai. Amma fa ka zo min da renin hankali. Da Allah in wasa kake ya kamata ka ɗan canza zancen. Ka gane ai.
Yau ke kin san shi ne? Ni ne fa na san shi. Ni na je na nemo shi, kin san yadda aka yi na sha wahala na same shi ne? Kawai kin ga harkar bariki ce. Idan za ki yi miji in baki 40 in ɗauki 60, in ko ba za ki ba sai na nemo ta. Ga sanan cikin gida da yawa. Ga sanan cikin gida da yawa, gidan ka zo na zo. Ga sanan farare da jajaye dogaye. Haba, in kin yadda kawai mu je, in ko ba ki yadda ba shikenan.
Shikenan mu je.
Kin yadda? Haba. Kuma kin tsaya kina ta wani shakara abin da ke ma kawai ganin shi kika yi. Haba, zo mu je. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shigo mana.
Eh?
Ya haji.
Ya.
To ya.
Wannan abu ya yi daidai, ka yi min daidai.
Ya kaga kaya?
A'a, amma ba ta yi ba dai, abu ne dai. Ga wuri ga waina. Dan tsamayina a falo.
Ai to yanzu bari in dan jira daga falo. Eh, a fito lafiya.
Duka. Domin gobe. Yarinya yaya?
Lafiya ƙalau.
Ce ko dai ba matsala.
Kai ma ka san akwai matsala ai.
Wace irin matsala kuma?
Tun da ka ganna ai kai ma ka san akwai matsalar kuɗi ko?
Kin tabbata matsalar kuɗi ce? Ba matsalar da nake cikin kar a ce je kaka dawo mace koko.
A'a ba.
Kin tabbata?
Babu.
Babu.
Ango ka sha matsi.
Ango ko kuma ango?
A ango dai.
Wallahi.
A ango dai. Baka bar labarin mutum ne ba ya amarci.
Kai dai bari Alhaji. Amarya ai tana gidansu.
A da Allah ka bari da Allah. A haba. Kada ka gaya min wannan da Allah. Haba. Wani irin tana gidansu kuma?
To ka san dai ba zan maka wasa ba.
To me ya zafi haka?
Ai ni fahimtar da na yi gaskiya yarinyar na ƙananan mutane ce. Kuma dama illar auren 'yan ƙananan mutane kenan.
Ƙananan mutane? Me tama ne? Me ya zafi haka?
Wallahi abokina iyayenta ƙananan mutane ne. Saboda shekaran jiya muna zaune da yarinya.